Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Shi kuma wannan sabon USDT platform ɗin, da ka shiga link ɗin zai kawo ka wannan fuska. Za ka iya rijista da email, za ka iya rijista da phone number. So inda email ne kawai sai ka bar shi haka. Sai ka sa email ɗinka a nan, sai ka sa password ɗinka a nan, sai ka sa security password ɗinka a nan. Kawai sai ka bar shi nan, referral code ne. Bayan ka gama cike wannan abubuwa, kawai sai ka taɓa sign up. Kana taɓa sign up ɗin nan, zai ma register successful. So ni na riga na yi rijista, zan taɓa nan gurin sign in, sai na shiga, sai ku ga yadda cikinsa yake. Na taɓa sign in, zan sa email, zan sa password, sai na taɓa sign in, wannan arrow ɗin na gaba. Email ɗina nan, ga password nan, gashi nan na taɓa wannan sign in ɗin, gashi nan ya tafi login success. Yana buɗewa zai kawo ka wannan announcement ɗin. Bayan ka gama karantawa sai ka taɓa I know. So za ku ga ga yadda shi tsarinsa yake. Shi ma za ku ga kana shiga za ka ga 00 ne, sai dai ka upgrading, sai ka sa kuɗi sannan za ka shiga kai upgrading. So a nan za ku ga ga wajen depositing, ga wajen withdraw, ga wajen downloading na app, nan kuma wajen balance ne gashi nan, sai nan wajen lucky draw ne, za ka iya samun kyauta, sai nan wajen message, sai kuma nan wajen announcing. So sai kuma nan mission hall, su ne a ƙasa. So a nan gurin za ku ga ga home nan, dama a home muke, ga wajen mission, ga team, sannan ga VIP, sannan ga me. So bari mu fara da wajen team ɗin nan na tsakiya, wanda an ka shiga wajen team shine zaka ga inda zaka ga referral code ɗinka da referral link. Wannan shine referral code ɗinka, wannan referral link, su ake kwafa a je a inviting na mutane. Suna da tsari na level 1, level 2, level 3. Duka in mutane suka rijista a ƙasan ka, zaka samu commission. Sai wajen VIP, shi kuma shine in ka shiga zaka ga VIPs, VIPs ɗin, sai ka zaɓi wanda kake so. Za ku ga suna da VIP 0. So ana yin task guda ɗaya, sannan mutum zai samu 0.05. A total gaba ɗaya mutum zai samu 0.65. So kun ga wannan hadda na free. Sai kuma VIP 1, gashi nan, shi kuma task guda biyu, kowanne zaka samu 0.35. Zaka samu a rana kenan mutum zai samu 0.70 USDT. Total ɗinsa kuma mutum zai samu 255.50 USDT. So zaka ga amount ɗinsa da zaka shiga a nan. So duka ga su nan kamar yadda kuke gani, kowanne sai mutum ya zaɓi wanda yake so. So recharging ɗinsu dai, minimum recharging ɗin so $4 ne, in mutum ya shiga zai gani. So wajen me kuma, in ka shigo wajen me, shine zaka ga shine kamar wajen profile, zaka ga balance ɗinka, sannan zaka ga ga wajen investment, wajen finance record, invest record da wajen transfer. So sai kuma nan gurin, bari mu shiga wajen lucky ɗin nan. So in ka zo ka taɓa, sai ka inviting mutane kenan za su baka dama. So sai mun yi inviting sannan za mu zo mu iya taɓa shi. Sai kuma waɗannan abubuwan na ƙasa kamar haka. So yanda ake recharging ɗin, bari mu koma ta home ku gani. So ga shi nan, in mutum zai yi recharging, nan gurin da aka rubuta deposit nan mutum zai taɓa. So in ka taɓa shi zai buɗe ma kamar haka. Za ka ga sun baka QR code da kuma wallet address, sai ka zo ka kwafi nan. So in ka kwafi nan, za ka kwafi wallet address ɗin ka, sai ka je ka turo USDT TRC20. Bayan ka turo, sai ka taɓa nan recharge completed. Kana taɓa recharge completed ɗin nan, so za ka ga ya tafi kamar haka, ya rubuta ma recharge completed. So za ka ga balance ɗinka da kai recharging. So kana yin recharging, za ka je kai unlocking ko su ma unlocking, kawai sai ka dawo VIP VIP ɗinka da suka buɗe ma. So kamar ni za ku ga ga wannan, za ku gan shi. To bari mu shiga sai ku ga yadda ake task ɗin. So gashi nan na taɓa shi, ya buɗe kamar haka. Daman task guda biyu ne. So za mu taɓa kowanne. Gashi nan an rubuta go to finish, nan ma an rubuta go to finish. To shi za mu taɓa. Gashi nan na taɓa na farko, ya tafi yana loading. So ya tafi successful. Shi ma na biyun gashi na taɓa shi, ya tafi yana loading, shi ma gashi nan successful. So yanzu mun riga mun gama task ɗinmu, sai mu koma home. So kun ga muna da 0.7, wacce ita ce za mu iya cirewa, ita ce balance ɗinmu. So bari mu koma home. Ok, dama a home ɗin muke. So ga wajen withdraw. So bari mu shiga sai ku ga yadda ake withdraw ɗin. Bayan ka riga ka gama task ɗinka, kawai sai ka dawo nan, za ka ga balance ɗinka da za ka iya withdraw. Sai ka zaɓi USDT za ka yi withdraw ko TRC. To kowanne ana zaɓa. So bari mu bar shi na USDT ɗin. Sai mu sa amount a nan, sai mu sa wallet address a nan, sai mu sa security password a nan, kawai sai mu taɓa confirm. Gashi nan na sa amount da zan withdraw, na sa wallet address ɗina, na sa password, gashi na taɓa confirm. So gashi na ya tafi withdrawal success kamar yadda kuke gani. So yanzu shi ma wannan mun riga mun yi withdraw. So yanzu bari mu jira withdraw ɗin namu ya sauka. Yawa, na ji notification ya shigo, bari mu shiga mu duba mu gani. So gashi nan, yawa, wannan 0.7 USDT ɗin. So kun ga gashi nan ta shigo cikin Binance ɗinmu. "Your deposit of 0.7 USDT is now available in your Binance account." So kun ga shi wannan gashi nan ribar sa 0.7 ne, amma kuma ba a sa kuɗi da yawa, daman $4 ne zaka sa. So gashi nan, duk wanda yake ganin zai iya jarabawa sai ya gwada. Mun gode.